Ila ainaika nuran saqiba kal bahri yulqi lil qaribi jawahiran judan wa yab'athu lil ba'idi sahaiba. Yana ziga Saifud Daula, ya ce kal badri, kamar wata ne daren 14, min haythul tafattara aitahu, ta duk inda ka bullo, ta kudu, ta arewa, ta gabas, ta yamma, ta ciki, ta waje, za ku yi ido biyu da shi. Yuhudi ila ainaika nuran saqiba, yana baiwa idanunka kyautar wani haske mai walƙiya mai banƙayi. Kalbahari, kai ka ce shi teku ne wanda yake da yawan kyauta. Yulqi lil qaribi jawahiran judan, idan kana kusa sai ya maka aman zinare da gwalagwalai. Wa yab'athu lil ba'id sahaiba, idan kayi nesa da shi sai ya aika maka da girgije ya baka ruwan sama. Ashe malamai ma na musulunci sun yarda da wannan nazariya din, sun yarda da theory din cewa ruwan sama asalinsa daga teku ne. Ina fata an fahimta. To ashe kenan ga ruwa, bayan ga ruwa sai ga girgije, bayan ga girgije sai ga iska wadda take ɗauke da shi. Dukkan waɗannan suna gudana ne ba da hukunci na nature ba, ɗabi'a, bi iradatillahi wa qudratihi, da kudura ta Ubangiji. Dan ya ce suqnahu li baladin mayyit, sai mu shayar da ruwan. Ashe ruwan ba shi da kansa ba yake tafiya, da kadawar mai kadawa da gudanarwa mai gudanarwa shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Babu wani abu face taskace a wurin mu take, inji Allah. Wa ma nunazziluhu, ba ma saukar da shi, illa bi qadarin ma'lum, sai da wani quantity sananne, adadi sananne. Ruwan saman da zai sauka a kowane gari, a kowace shekara, a kowace ƙasa, Allah ya san ganga nawa, lita nawa. Idan ya sauka, halittu nawa za su ci moriyarsa shi ruwan saman. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Wa arsalna riyaha lawaqiha fa anzalna minas sama'i ma'an fa asqaynakumuhu wa ma antum lahu bikhazinin wa inna lanahnu nuhyi wa numit wa nahnu alwarithun. Qur'ani din kenan. Ubangiji ta'ala ya ce suqnahu li baladin mayyitin fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli samarat. Sai mu shayar da wannan ruwa li baladin mayyit, ga wuri wanda yake matacce. Idan an ce balad, me ake nufi da balad? Kila ka ce gari, abinda ake nufi da balad wuri, sawa'un akwai mazauna ba mazauna, gari ne, daji ne, birni ne. Dai idan ka ce balad sai ya zanto ba inda ruwan sama zai sauka sai gari. Allah kuma ya ce sukunahu li baladin, muna shayar da ruwan sama game balad. Idan ka ce gari, ma'ana ruwan sama baya sauka a daji? Yana sauka a daji. Wanda yake sauka a daji ma yafi wanda yake sauka a gari yawa. Baladin mayyit, wuri busasshe ke ƙasashe wanda ba ruwan. Fa anzalna bihi alma, sai mu saukar da ruwan a cikin sa. Fa akhrajna bihi min kulli thamarat, sai mu fitar da dangin kayan abinci, dangin tsirrai daban-daban. Allah ce kazalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Wal baladu tayyib, wuri wanda yake mai kyau, yakhruju nabatuhu bi izni rabbi, tsiransa na fitowa kyakkyawa mai albarka da izinin Ubangiji. Wallazi khabutha, wuri da ya lalace saboda wurin ƙasar wajen ba ta da kima, ba ta da daraja, ko kuma ƙasar wajen an jefa mata wani makamashi ya lalata ta, ko an sa waɗansu chemical sun lalata ta, kaga khabusa kenan. La yakhruju illa nakida, bayan da za a yi tsiran wajen ya fito illa nakidan, bi ma'ana illa qalilan. Annakid alqalil, ko kuma annakid adimun naf'i, marar amfani, ko dai alqalil ko kuma adimun naf'i, wanda baya da amfani. Kazalika nusarrifu alayati, kamar haka ne muke sarrafa ayoyi, liqaumin yashkurun, ga mutanen da suke yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ta gaba Allah ce.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا
Laqad arsalna, la ɗin nan almuwatta'a lil qasam kenan. Sannan ga kuma arsalna wanda fi'ili madi ne, wato wannan la din ana kaddara rantsuwa kafin ta. Wallahi laqad arsalna, wato yadda zance yake kenan. Dan la ɗin nan tana nuna lalle akwai rantsuwa boyayya, zaka kaddara ta koda ba a rubuta maka ita ba. To a nan gurin idan an samu fi'ili madi sai aka samu lamul qasami ta zo ga fi'ili madi, to abin da yafi yawan faruwa a cikin larabci shine a samu qad at-tahqiqiyya, wato qad allati tadullu ala tahqiq. An gane ko? Shine laqad arsalna, a madadin a ce la arsalna nuhan, a'a laqad arsalna nuhan, hakika mun aiko da annabi Nuhu ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Fa qala, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, u'budullaha ma lakum min ilahin ghairuh, ku bautata ma Ubangiji, ba ku da wani abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, lalle ni ina ji muku tsoron azabar yini wanda yake mai girma, shine yinin ranar tashin kiyama, yini ne mai girma. An kawo annabi Nuhu alaihi salam a farko dan za a shiga jerin annabawa, dan shine farko a cikin manzanni. Duk wani zance da ke nuna cewa akwai wani manzo kafin annabi Nuhu ko annabi Idris ko wani annabi daban kafin annabi Nuhu, wannan zance ne mai rauni. Zance mafi inganci shine annabi Nuhu shine farkon manzo da aka turo a ban kasa. An gane ko? Mun faɗi wannan a farko farkon tafsirin bara idan ba ku manta ba, a cikin tafsiri na suratul nisa, inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahim wa isma'il wa ishaq wa Yaqub wal asbaq wa isa wa Ayyub wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa atayna Dauda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqasushum alayk wa kallama Allah Musa taklima ورسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. Faɗin Allah cewa inna auhayna ilaika, lalle mun yi wahayi zuwa gare ka, magana ce zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama auhayna ila nuhin, irin yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu alaihi salam, wan nabiyina min ba'di, da annabawan da suke zo bayansa, da annabawa waɗanda suka zo bayansa. Wannan sai nuna dukkan annabawa sun zo ne bayan annabi Nuhu alaihi salam. An fahimta ko? Nassi ne wannan. Sannan kuma a hadisu shafa'a da ke cikin Sahih Bukhari, mutane za su garzaya wajen annabi Nuhu suna neman ceto, su ce da shi ya Nuhu, anta awwalu rasulin ba'athahu Allahu ila ahli al-ardi, kai ne farkon manzan da Allah ya turo wa mutanen ƙasa. Wannan mutane za su faɗi wannan. Hadisin yana cikin Bukhari. Manzan Allah ya kawo a matsayin hikaya, a matsayin wahayi da Allah ya masa na abin da zai wukana ranar tashin kiyama. Aka ce ya qaumi a madadin ya qaumi, a kawo ya ta idafa din, tunda qaumi din ai mudaf ne, akwai mudaf ilaihi an shafe shi, ita ce ya din. To wannan saboda Ibn Malik ya halatta a cikin larabci, ya ce waja'al munadan sahha in yudaf li ya ka abdi abdi abda abda abdiya. Wato munada in ya zanto sahihul akhar, munada in ya zanto sahihul akhar, karshensa ba wawun ba ne, ba ya'un ba ne, ba alifun ba ne ba, munada kenan sahihul akhar. Kamar ka ce Zaid, kamar ka ce qaum, kamar ka ce Muhammad, duk waɗannan munada ne, kowanne sahihul akhar, bi ma'ana laysa akhiruhu ya'an wala alifan wala wawan, kaga ya zama sahihul akhar. To sai zanto shine munada. In ya zanto an yi idafansa zuwa ga ya, to kana da dama ka ce da shi ya zaidi, ka tabbatar da ya ɗin kenan, ko ka ce ya zaidi, ka goge ya ɗin kenan, ko ka ce ya zaida, ko ka ce ya zaida, ko ka ce ya zaidiya. Idan ka ɗauki ƙaumi, ya ƙaumi, ya ƙaumi, ya ƙauma, ya ƙauma, ya ƙaumi, ya halatta. Ya halatta kenan. Ashe ba lalle ba ne sai mun kawo yawon a nan gurin. Ya qaumi, ya ko mutane na, daidai yake da kace me ya qaumi, ya ko mutane na, ko da ya din ko babu ita, an san da zamanta. Haka dokar larabcin take, haka yake a giramance a larabci, ana hawance a larabci.
Ubangiji ya ce, qala ya qaumi, annabi Nuhu ya ce ya ku mutane na, laysa bi dalalat, haka ne ya qaumi kai, fa qala annabi Nuhu ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, u'budullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bautata ma Allah, ba ku da wani abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, lalle ni ina ji muku tsoron azabar wuni ne mai girma. Qala al mala'u min qaumihi, sai al mala'u cikin mutanensa suka ce, idan an ce al mala'u su ne ashraful qaumi, manyan gari waɗanda suke da faɗa aji, su ne al mala'u. Waɗansu malamai suka ce akan gane al mala'u idan an je babban majalisi da ya haɗa mutane, da an je an ga suwa za a fara tsinkayowa a wajen, to su ne mala'u, yan high table kenan, su ne wa mala'u, sauran kuma su ne sauran. Qala al mala'u, mala'u suka faɗa min qaumihi cikin mutanensa, inna lanaraka fi dalalin mubin, suka ce lalle muna ganin kana cikin bata mabayyani. Ta yaya zaka ka zo ka ce a bautata ma Allah shi kadai, kar a hada shi da kowa? Kai, muna ganin kana cikin bata wanda yake mabayyani. Qala sai ya ce da su, ya qaumi, ya ku mutane na, laysa bi dalala, da dai babu bata tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni din manzo ne daga Allah ubangijin halittu. Ba batacce ba ne, ba mai kira ba ne zuwa ga bata, shiryayye ne ni, Ubangiji ya shiryar da ni don ni in kiraye ku zuwa ga shirya. Daga nan fa.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Annabi Nuhu ya ce da su, uballigukum risalati rabbi, ina isar muku saƙon Ubangiji na. Ko da yake risalat jam'i ne na risala, idan an ce risala saƙo ɗaya, risalat saƙo da yawa. Ina isar muku da saƙonni na Ubangiji na, domin abin da ya ƙunshi umarni saƙo ne, abin da ya ƙunshi hani shi ma saƙo ne, abin da ya ƙunshi ibada saƙo ne mai cin gashin kansa, abin da ya ƙunshi mu'amala ko aƙida ta zuci saƙo ne. In ka haɗa ya zama risalat. In ka ga dama ka iya tauhidin sa, in ka ga dama ka iya ifradin sa, duk zai ba da ma'ana ɗaya. Sai dai ta fuskar riwaya a Alqur'ani ana karanta abin da ya tabbata ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Uballigukum risalati rabbi, ina isar muku da saƙonnin Ubangiji na, wa ansahu lakum, sannan ina mu'amalarsa ku da ikhlasi, shine ansahu lakum. Ba wai ina yi muku nasiha ba dan sai wani ya ɗauka cewa nasiha wa'azi da faɗakarwa, a ba wannan kaɗai ba, ina mu'amalanta ku da kyakkyawar zuciya, ina so muku alkhairin da nake so wa kaina, ina guje muku sharrin da nake guje ma kaina. Shine asalin annushu din, wanda ma'anarsa a larabci alkhulus, wato abin da ko ga ina kiran ku zuwa gare shi wallahi alkhairi ne, abin da duk ko ga na hane ku ku tabbatar cewa sharri ne, domin ina so muku alkhairi ne makamancin wanda nake so wa kaina, ina guje muku sharri makamancin wanda nake guje wa kaina. Shine ma'anar wa ansahu lakum. Sannan wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, na san abin da baku sani ba game da Allah subhanahu wa ta'ala, tunda ni Allah yana mun wahayi, wanda ko ake wa wahayi baya daidai da wanda ba a yi wa wahayi ta fuskar ilimi, ta hanyar basira, ta hanyar sanin ya kamata. Awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum, shin mamaki kuke yi gargaɗi ya zo muku daga wajen ubangijin ku, ala rajulin minkum, ta kan harshen wani mutum cikin ku, a zaɓo wani mutum ɗaya cikin garin ku, ɗan ƙabilar ku, ɗan unguwar ku, kun san tashin shi, kun san gidansu, a turo shi ya zama manzo. Wannan shine abu mamaki. Kun fi so a turo bare, kun fi so a turo jinsin halitta daban, a turo ko mala'ika ko aljan? Yau ai ba abin mamaki ba ne ba a turo muku dan adam dan uwanku dan kwa fi fahimtar juna da shi. Idan aka turo muku aljani, ta yaya za ku yi ku iya koyi da aljani? Idan aka turo muku mala'ika, ƙarfin jikin shi da kaiwa da komowarsa ba iri ɗaya ba ne da naku. Idan har zai zama shine zai jagorance ku a fita yaki, yau ai sai ku mutu a hanya kafin a dawo gida. Saboda shi aikin da zai yi ku ba za ku iya rabin sa ba.
Amma mutum irin ku wanda ƙarfin jikinsa irin naku, kuzari irin naku, gwargwadon iko irin naku, shine wanda ya iya yiwa ku yi koyi da shi cikin maganganunsa, cikin ayyukansa. Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum, mamaki kuke yi gargaɗi ya zo muku, tunatarwa ta zo muku, ala rajulin minkum, akan harshen wani mutum cikin ku, liyunzirakum, dan ya ja kunnanku ku daina yin shirka, ku daina kafirci, walitattaku, dan ku kiyayi shirka, ku daina yin ta, ku kiyayi wutar jahannama ta hanyar yin garkuwa da tauhidi, wa la'allakum turhamun, kuma dan a jikanku, domin idan kun riki tauhidi a matsayin garkuwarku daga fushin Allah, garkuwarku daga wutar jahannama, tabbas za a jikanku. Shine ma'anar wa la'allakum turhamun. Ubangiji ya ce fakazzabu, sai suka karyata shi, kace ba ruwanmu da abin da ka zo da shi. Ka duba daɗin maganar da diye musu, azancin maganar da diye amfani da shi. Hasali ma sun mayar masa, sun faɗa masa bakar magana, yana da dama ya rama, in ya rama bai laifi ba, amma sai ya mayar da kyakkyawa. Suka ce da shi inna lanaraka fi dalala, shi kuma ya ce laysa bi dalala walakin ni rasulun min rabbil alamin, ba bata ta tare da ni. Sai ya korewa kansa batan, a madadin ya ce a'a ku ne batattu. In ya faɗa haka yayi laifi. Su ƙarya suka yi lokacin da suka ce da shi inna lanaraka fi dalala. Shi inda zai ce da su bal, da zai ce da su bal antum fi dalala, ku ne batattu, gaskiya yi. Amma tare da haka sai ya kore batan da suka jingina wa kansa ba tare da ya jefe su da bata ba, dan kyakkyawar mu'amala ta annabawa. To wannan ana ba mu salon koyarwa ne na mai da'awa, yadda ya kamata mutum ya zama. Da zafi kan a zage ka, da zafi a zage ni a zage shi. To ya za ka yi karkarama, ya zan yi kar rama, wannan shine abin da yake da wahala. Da wuya a zage ka baka rama ba, da wuya a zage ni ban rama ba, amma so ake mu jure, so ake mu cije. Duk wanda kaga ya zage ka ya kasa ba da hujja ne. Ka kawo hujja ka kure shi, ya kasa kawowa, ka kure na gabansa, ka yi kaza, ya zai ba zai zage ka ba. In bai zage ka ba sai ya me? So kake ya bindiga ya fashe shi kadai? Kyale shi ya zage ka dan ya rayu. Ya zage ka ne dan saboda temperature din ta yi zafi tattare da shi, kada je ya narke dan ya dan sarara ya numfasa. To sai ya zage ka, sai ya maka kage, sai ya mun kage, sai ya masa kage, ya ce kaza, ya ce wahabiyawa, ya zagi duk wanda yake so. Shikenan ya samu hutu, sai dan je gida ya kwanta. Kafin gobe ya ji kun ce haddasana, cikin sai ya kara kulululu, kun ce haddasa. Ba yadda iya da ransa. Ubangiji ta'ala ya ce fa kazzabuhu, sai suka karyata shi. Fa anjaynahu, muku sai muka tsamar da shi daga sharrin su, wallazina ma'ahu, shi da waɗanda suke tare da shi bisa ga imani da aqida, muka tsamar da su fil fulk, a cikin jirgin ruwa. Wa aghraqna allazina kazzabu bi ayatina, muka dulmiyar da waɗanda suka karyata ayoyinmu. Innahum kanu qauman amin, lalle su sun kasance mutane ne da suka makance wa gaskiya. Su ne amin, sun makance wa gaskiya, makanta ta zuci ba makanta ta ido ba. Idanunsu na gani amma zuciyarsu ta makance wa gaskiya, shine innahum kanu qauman amin. To kun ga a nan gurin waɗannan takaitattun ayoyi ne dangane da kisar Annabi Nuhu alaihi salam. Wanda ke neman ƙarin bayani sai ya tafi cikin suratu Yunus, akwai wani kaso na ayoyi waɗanda suke magana akan wato ainihin Annabi Nuhu. Watlu alaihim naba Nuhin iz qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tazkiri bi ayatillah. Nan ma ba su da yawa, amma waɗanda suka fi yawa su ne na cikin suratu Hud. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah, zuwa ƙarshe. Waɗannan su kuma suna da yawa, kasan yana da yawa a nan. Daga nan sai suratul shu'ara, nan ma akwai kaso na ayoyi da suke magana akan Annabi Nuhu alaihi salam. Daga nan cikin suratul qamar akwai kaso na ayoyi da suke magana akan Annabi Nuhu alaihi salam. Daga nan sai suratul Nuhin alaihi salam, sura ce sukutum, sunanta surar Nuhu. To kaga wannan ai tasa ce, duk zaka ga bayanin irin kiran da yawa mutanensa da irin ansawar da suka yi masa, ƙarshe kuma da yadda Allah ya halakar da su. Takaitaccen mutanen Annabi Nuhu dai, ya ƴan uwa musulmi, kusan cewa su ne waɗanda aka fara turo manzo zuwa gare su. Kafin su ba a fara turo da manzo ba. Kuma kusan cewa mutanen Annabi Nuhu alaihi salam mutane ne waɗanda asalin inda suka hallaka, ramin halaka su ya zo musu ne ta hanyar salihan bayi. Salihan bayin da suratu Nuh ta yi bayanin su, su ne Wud da Yasu da Yagus da Ya'uq da Nasra. Waɗannan mutane guda biyar mutane ne salihan bayi masu ibada, masu bautar Ubangiji. Yayin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi ransu, sai almajiransu da 'ya'yansu Da jikokinsu suka ce ya kamata mu yi mutum mutuminsu, mu yi hotonsu ko mutum mutuminsu don mu rinka tunawa da su. In mun gansu sai mu tuna ƙwazonsu da himmarsu wajen ibada, sai mu ƙara karsashi wajen ibada da bautar Ubangiji. In mun yi kamar za mu ja da baya sai mu ƙara himma da ƙwazo. Wannan shine asalin tunanin yin mutum mutuminsu. To da suka yi mutum mutuminsu ɗin nan, su waɗanda suka yi ɗin da wannan manufar suka yi, suka mutu, waɗansu suka zo suka mutu, waɗansu suka zo suka mutu, da jikokin jikoki suka zo wanda ba su san manufar da ta sa aka yi mutum mutumin ba. Sannan kuma jahilci ya yi katutu a tattare da su, sai shaidan ya zo ya dasa musu cewa yo ai abin da ya sa iyayenku da suka shuɗe baya a tarihi suka yi mutum mutumin waɗannan salihan bayi, waɗannan waliyai, waɗannan nagartattun bayi, ai sun yi haka ne don su rinka bautata musu, su riƙa kiransu in suna cikin matsala, su rinka roƙonsu in sun samu fari ruwa ya sauka, su rinka neman taimakonsu in suna cikin matsatsi. Shaidan ya ƙawata musu wannan, sai ka suka da bauta musu. Sakamakon haka ne Allah ya turo annabi Nuhu alaihi salam, ya zo ya zauna cikin su shekara 950. Wannan shekarun wa'azi kenan fa, banda shekarun da ya yi na kafin wa'azi, banda shekarun da ya yi na bayan an halakar da su. Wannan shekarun da'awa ne kawai, shekaru 950. Alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum tufan wa hum zalimun. Yana musu wa'azi amma suka kiji. Kullum abin da suke cewa juna, la tazrunna alihatakum wa la tazrunna waddan wala suwa'an wala yaghusa wa ya'uqa wa nasran. Kullum kada ku rabu da allolinku, kada ku rabu da waliyanku, kada ku rabu da salihan bayanku, kada ku rabu da kaza da kaza ɗinku. Kaga aslan Qur'ani baya zargin Wuddu da Yagus da Ya'uq da Nasra, saboda ba su da laifi, salihan bayi ne su. Wanda yake zargi waye ya zo ya allantar da su, waye ya zo ya ba su matsayi na Allah, ya ba su matsayi na Ubangiji, shi ake zargi a baya. Da haka a yau duk wanda ya tabbata a tarihi salihin bawa ne, ba a faɗa da shi. Haramun ne ka ki wani waliyin Allah, wani salihin bawa, wani mutum nagari. Kuma Ahlus sunna ba sa faɗa da dukkan wani salihin bawa da ya tabbata salihin bawa ne. Yanzu akwai mutane nagari cikin waɗanda sufaye suke kaddara su, suke ganin mutane ne nagari, irin su Junaid bin Muhammad al-Qawariri. Zaka samu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana yawan magana a kansa, yana istishhadi a wani lokaci da maganganunsa. Irin su Abdul Qadir Jilani, irin su Sahal ibn Abdullahi Tustari, dukan waɗannan zaka ce managartan mutane ne, ba abin zagi ba ne ba. Amma inda magana take, wane ne ya zo ya ƙwace biyayyar da za a yi wa manzan Allah ya mayar hannun waɗannan? Inda rigima take kenan. Waye ya zo ya ce tunda suna da falla, in kayi tuntuɓe a madadin ka kiraye sunan Allah sai ka kiraye su. In an yi fari, in an rasa ruwan sama, a madadin a roƙi Allah sai a roƙe su. In mace tana buƙatar haihuwa, a madadin ta roƙi Ubangiji sai ta je kabarin ɗaya daga cikin su, ko ta yi sadaka da sunan ɗaya daga cikin su. Kaga annan rikicin yake tsakanin Ahlus sunna da waɗanda ba su ba, tsakanin Ahlus sunna da sauran, a nan rikicin yake, nan ne filin dagar. Kaga ashe asalan Ahlus sunna ba sa faɗa da waliyan Allah, ba sa musun cewa akwai waliyai. Mu muka fi kowa yadda akwai waliyai. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati Allah zalika huwal fawzul azim. Waɗannan ayoyi sun tabbatar mana akwai waliyan Allah, salihan bayi. Alama ta walitaka, takawa da tsoron Allah, imani da tsoron Allah. Wannan shine hakikanin alama ta walitaka. A ce rikicin duk ba akan akwai waliyai ko babu ba ne ba, an gama, akwai su. Ana son waliyai ko ba a son su? An yi ittifaki ana son su. Ana girmama su ko ba a girmama su? An yi ittifaki ana girmama su. Inda saɓani yake, ana bautata musu ko ba a bautata musu? Ba a bautata musu. Ana roƙon su ko ba a roƙon su? Ba a roƙon su. In za a fada a kira sunan su ko kar a kira? Kar a kira. A nan rikicin yake. Duk wanda ya je hikaito muku wani saɓani tsakaninmu da shi ba wannan ba, to sai yake yi kwana-kwana ya faɗi wani abin da shi ya fi kowa sanin a nan muka saba da shi, ba a sauran wurare ba. Mun yi ittifaki a kalmar shahada, muna faɗa yana faɗa. Mun yi ittifaki a sallah, mun yi ittifaki a zakka, mun yi ittifaki a azumi, mun yi ittifaki a aikin haji, duk mun yi ittifaki akan wannan. Mun yi ittifaki alqur'anu kalamullah minhu wa ilayhi yaudu, duk mun yarda da wannan. Minhu ba da wa ilayhi yaudu, duk mun yarda da wannan. Amma inda rikicin take, yaya za a zo salihan bayi Matsayinsu, alaƙar su da tsakaninsu da Allah, ba matsayin kanne suke ga Ubangiji ba, ko kishiyoyi ko mataimaka ga Ubangiji ba. Matsayinsu da alaƙar su da Ubangiji matsayi ne na bayi da mamallakinsu. Su ɗin bayi ne, Allah kuma shine mamallakinsu. Su ɗin halitta ne, Allah kuma shine mahallicinsu. Wannan shine rikicin. Duk falalarsu kuwa ba yanda za a yi wata rana su samu promotion ya kasance sun fita daga ƙarƙashin kalma ta al'ubudiyya, sun samu wani ɓangare na ilahantaka ko rububiyya, ba zai yi ba. Innamallahu ilahun wahid, subhanahu an yakuna lahu walad, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, wa kafa billahi wakila. Nassin Qur'ani ya riga ya tokare mu ta ko ina, ya hana mu mu yadda da cewa zai iya yiwuwa a yi wa Allah kishiya ta kowace irin fuska. To ta yaya za mu yadda? Eh, mun yadda da wali, muna girmama shi, muna mutunta shi, muna son waliyai, ba ma kin su, amma kad a roki waliyi sai Allah. Kar za a yi tuntube a kira sunan waliyi sai Allah. Kar a kama zikirin waliyi sai zikirin manzon Allah. Kar a yi salatin waliyi sai salatin manzon Allah. Kar a yi sallar waliyi sai irin sallar manzon Allah. Kar a yi azumin waliyi sai irin azumin manzon Allah. Kar a bi hanyar wani waliyi sai hanyar manzon Allah. Ina jin magana ta fito fili. Saboda haka kaga inda aka yi rigima da mutanen Annabi Nuhu kenan, da Wuddu da Yagusu da Ya'uku da Nasara, da waɗannan mutane ne na gari salihan bayi, amma suka riƙa rikici: la tazrunna alihatakum wa la tazrunna waddan wa la suwa'a wa la yagusa wa ya'uqa wa nasra. Ubangiji ce wa kada adallu kasira wala tazidu zalimina illa dalala. Annabi Nuhu ce la tazidu zalimina, ya Ubangiji kar ka kara azzalimai komai illa dalalan face fata. Da haka idan ka waɗancan ayoyi cikin surorin da na ambata, suratu Yunus, suratu Hud, suratul Qamar, suratu Nuhin alaihi salam, suratu Shu'ara da sauran waɗansu wurare can da can inda ba a rasa ba kalmar Annabi Nuhu ta zo ko da faɗi ko a taƙaice, to su ne za su gina maka kissar. Amma ka gane asalin mutanen ga abin da suka yi, makalkalewa waɗansu salihan bayi su rinka yi musu irin abin da Allah kaɗai ake wa, shine abin da ya halakar da su. Har aka yi shekara 950 ana musu wa'azi amma ba su ji ba. Daga nan sai al'umma ta gaba.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Wa ila adin akhahum huda. Lafazin ila adin kaga jar wal majrur yana da alaka ne da arsalna wadda za a kaddara ta, ba ambace ta ba ta fuskar lafazi domin laqad arsalna ta wakilce ta. Arsalna ila adin akahum huda, mun aiko zuwa ga adawa dan uwansu Annabi Hudu alaihi salam. Wato Ad kabila ce daga cikin kabilu na Larabawa. Wurin zaman su shine al-Ahqaf. Al-Ahqaf wuri ne ƙarshen yankin ƙasar Yaman, wurin da ake kira Hadramaut, wanda ya haɗu yau da wata mahaɗa ta ƙasar Oman, ɗaya daga cikin ƙasashen yankin Gulf. Wato wannan wuraren su ne ake kira yankin Hadramaut ko kuma yankin Al-Ahqaf. Wuri ne mai sahara wanda take da tudu bayan tudu haka na sahara, shine Al-Ahqaf din. Wa dhkur akha adin idza anzara qaumahu bil ahqafi wa qad khalat an-nuzuru min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah. Akha adin shine Annabi Hud alaihi salam. Wa ila adin akhahum huda, mun tura Annabi Hudu alaihi salam ya zuwa ga adawa. An ce akhahum dan uwansu, dan uwansu ta wace fuska? Dangantaka ko ukuwa ce ta kabaliya ta gari ɗaya ko kabila ɗaya. Ma'ana akhahum hudan dan uwansu ta fuskar kabila ko ta fuskar gari. Kala ya ce da su ya qaumi, ya ku mutane na, kar ku manta abin da muka faɗa a can ya zama faɗa a nan wajen ya qaumi. O abudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bautata ma Ubangiji ba ku da wani abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Afala tattaqun, Shin ba za ku tsoraci Ubangiji ba? Shin ba za ku riƙi garkuwa tsakaninku da fushinsa ba? Qala al mala'u allazina kafaru min qaumi, sai mala'u waɗanda suka kafirce daga cikin mutanensa suka ce inna lanaraka fi safaha, lalle mu muna ganin kai kana cikin wauta. Kaji fa shine safaha, wauta, ƙarancin tunani, ƙarancin hankali, rashin sanin ya kamata, kana da tunani irin na yara. Wa inna lanzunnuka min alkazibin, kuma ma muna zaton kai din kana cikin makaryata. Kaji dan Allah bakar maganar da ake faɗawa annabi cikin annabawa, manzo cikin manzanni. Kala shi kuma sai ce da su ya qaumi, ya ku mutane na, laysa bi safaha, babu wata ta tarda ni, ku kalle ni da kyau ku ji, ni din ba mahaukaci ba ne, ba wawa ba ne ba, ba gidajen mutum ba ne ba. Kaga shi ma bai mayar da martani ba, ya ce bal antum sufaha, ku ne wawaye, bai ce haka ba. Sai ce a ni fa ba wawa ba ne ba, ya korewa kansa wauta din. Walakin ni rasulun min rabbil alamin, kadai manzo ne ni daga wajen ubangijin halittu. Uballigukum risalati rabbi, ina isar muku da sakonnin Ubangiji na, wa ana lakum nasihun amin, ni din mai nasiha ne a gare ku mabayyani, ma'ana mai bayyana muku da dukkan alkhairi ne ba tare da ɓoye wani sashi na alkhairi ba da na san za ku ci moriyarsa, mai gargaɗin ku ne ga dukkan wani sharri da na san cewa in kun aikata shi ko kun faɗi shi zai kawo muku cikas a cikin rayuwarku. Shine ma'anar wa ana lakum nasihun amin, lalle ni mai nasiha ne amintacce wato gare ku. Yace da su me?
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Na'am.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum, shin mamaki kuka yi an ja'akum dhikrun min rabbikum, tunatarwa ta zo muku daga wajen ubangijin ku, ala rajulin minkum, akan harshen wani mutum cikin ku, liyunzirakum, dan ya gargade ku ya ja hankalinku. Wannan shine abin mamaki. Wazkuru, ku tuna ku gani, iz ja'alakum khulafa, yayin da Ubangiji ya sa ku kuka zanto mamaya halifofi min ba'di qaumi nuhin, bayan shuɗewar mutanen annabi Nuhu. Wato kaga wannan ya nuna annabi Nuhu ya fara zuwa sannan adawa suka zo. Wa zadakum fil khalqi basta, kuma Ubangiji ya ƙara muku daɗi a cikin halitta, shine zadakum, ya yi muku ƙari fil khalqi a cikin halitta, basta ya yalwata muku, ya zanto kun fi mutanen annabi Nuhu ƙarfin jiki, kun fi su girman jiki. To amma bambancin da ke tsakanin mutanen annabi Nuhu da adawa ta fuskar halitta ba bambanci ne mai girma irin wanda waɗansu littattafan suke kawowa a kisas Isra'iliya ba, domin sukan kawo kisoshi masu girma suka ce ai adawa mutane ne karti masu tsawo da girma, dogon cikinsu ya kai zira'i 100, ɗan gajeren cikinsu shine mai zira'i 60. Ka ji fa, gajeren mai zira'i 60. Wannan duk kissoshi ne Isra'iliya, ma anzalallahu biha min sultan, ba haka ba ne ba, tunda hadisi ya tabbata cikin Bukhari cewa mafi girman mutane annabi Adam, wa kana tuluhu 60 zira'an, tsawonsa zira'i 60, kuma tun daga kansa ake rage halitta har zuwa kanmu yau, tun daga kan annabi Adam ake rage tsawa. To ya wani zai zo a ce kuma ga wani dan yana cikin adawa ko samudawa ya kai zira'i 100, kaga har ya girma annabi Adam din kenan. Duk wannan kisoshi da aka zo aka yi kisar Iwaj ibn Unuk, wanda aka ce idan ya ji kishirwa kawai sai ya tsare girgije ya ɗiba ya sha girgijen ya wuce saboda tsawon shi, wane mutum. To kaga wannan duk kisoshi ne marasa asali, amma sai a riƙa karanta a wajen tafsiri mutane suna kabbara, waɗansu suna kuka, kuma bayan karere ne ba su da asali cikin addini, kwata-kwata ba su da asali cikin addini.
Sannan kuma aka ce wai idan ya ji yunwa, idan ya haka cikin teku da hannu zai ɗebo, ƙarƙashin ƙasa sai ya ɗebo kifi, idan ya haka kuma sai ya gasa shi da zafin rana saboda tsawonsa. To shine Jamaluddin Al-Qasimi a cikin tafsirinsa ya ce kaga makareta ba su sani ba cewa ita rana ba ta da zafi nata na karan kanta. Asalin zafin rana in ikas ne, idan haskenta yadda ki kasa to sai ƙasar ta haifar da wannan zafin, ba daga ranar yake ba. Da haka kana ƙara yin sama kana ƙara samun sanyi. Ko da a ilmance haka abin yake a yau, malaman addinin musulunci sun gama da komai malam, sun yi bincike mai yawa tuntuni. In ikas ne, amma ba zafinta ba ne ba wannan zafin da muke ji, ba na ranan ba ne ba. Ranar lahira za ta yi zafi, wannan ta fuskar nassi za ta yi zafi ranar lahira na musamman, amma dai wannan ba zafinta ba ne ba. Ka hau sama ka gani, kana ƙara yin sama kana ƙara samun sanyi ne. Ma'ana dai wa zadakum fil khalqi basta, Ubangiji ya ba su ginin jiki, ya ba su dire, ya ba su ƙarfi. Fadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin Allah akan ku, la'allakum tuflihun, dan ku yi godiya a gare shi. Qalu, sai suka ce ajitana lina abudallahi wahda, yanzu ka zo mana ne wai dan mu bautata mu Allah shi kadai, kar mu hada shi da kowa. Wa nazara ma kana ya'budu aba'una, mu ƙyale abin da iyayenmu suka kasance suna bautatawa. Fa'atina bima ta'iduna, to ka kawo mana abin da kake mana alƙawarin zai same mu na azaba, in kunta min as-sadiqin, inda gaske ne kana cikin masu gaskiya. Kaji irin wannan tsawa na rashin kunya da suka rinka yi masa. Sai Allah ta bi.
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Qala, sai annabi Hudu alaihi salam ya ce da su qad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab. Hakika waqa alaikum min rabbikum, ya auku ko ya wajaba akan ku daga wajen Ubangijinku rijisun azaba wa ghadabun da kuma fushi. Fushin Allah ya wajaba akan ku, sannan azaba ta Ubangiji ta sauka akan ku. Ya ce da su wajaba ko waqa'a da ma'anan wajaba tun kafin abin ya faru, ya ce musu ya faru don saboda tabbas ne an riga an faɗa masa ta wahayi za a halakar da mutanensa. A tujadiluna ni fi asma'in sammaytumuha, yanzu za ku rinka yin musu da ni da jayayya da ni cikin waɗansu sunayen da ku ne kuka sa musu suna, antum wa aba'ukum, ko da iyayenku, ku ne ba kuka taru kuka sanya wa gunkin suna, sannan kuka ce yana amfanin kaza. Ba wahayi ne ya tabbatar da wannan ba, ku ne kuka taru da kanku. Yanzu kaga duk rigimar da ake da mutane kenan, sai mutane su taru su baiwa wani abu suna, su baiwa wani mutum suna, su bashi matsayi su da kansu, ba da nassin alqur'ani ba, ba da gyararren tarihi na musulunci ba, tarihin shi mutumin kansa. Kawai sai su bashi suna, su bashi matsayi, su kirkiro kissoshi su kewaye shi da shi, kuma shi kenan su tsoratar da mutane game da shi, su ce alkhairi yana cikin binsa, sharri na cikin saba masa, in an bi shi a rabauta, in an saba masa an banu, an shiga uku, an mutu, an lalace. Kawai su sa yan kore su yi ta yawo cikin gari, su yi wannan kururuwar irin ta shaidan, dan mutane su tsorata. Eh to ai fa sai an kuma yadda suke yi shine ba yanda za a yi masu irin wannan su yi shiga irin wannan tawa. Dai idan ya yi shiga irin wannan ba zai ba da tsoro ba. Dan na yi shiga irin ta taka jami'in gwamnati, na yi shiga irin ta taka malamin jami'a, dan boko, saurayi, wane ne, ya zan baka tsoro. Amma idan mutum ya yi shiga wadda za ta ɓadda kama, ya sa wata babbar riga ta yi masa yawa, ya yi rawani daban, wani rawanin a hannu, wani a wuya, wani a ka, to kaga dole ya tsoratar da mutane. Dole in ka gan shi ka tsorata, to sai ka ga ya bambanta kanka da shi sai ka tsorata.
Sannan mutum ya yi wani dogon tarbi ya munnuna alaika na aslamu dogo. To kaga a nan gurin ni ko idan ka tambaye ni zan ce ma manzon Allah ya ce ka kidaya da yan yatsunka, li'annahunna mustantaqatun yawmal qiyama, dan yatsu din za su yi magana ranar tashin kiyama. Hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. To kaga sai a tsoratar da kai akan abin ka ji tsoron abin da bai kamata ka ji tsoron shi ba. Wallahi ni dai ba na jin tsoron shi, bana ko alama, kai ma kuma bai kamata ka ji tsoro ba. A tujadiluna ne fi asma'in sammaytumuha, kwarin ka musu da ni cikin sunayen da ku ne kuka rada musu suna, antum wa aba'ukum, ko da mahaifanku, ma anzalallahu biha min sultan, alhalin Allah bai saukar da hujja akai ba. Fantaziru, ku jira ku gani, inni ma akum minal muntazirin, ni ma ina nan cikin masu jira ni da ku. Fa anjaynahu, Ubangiji ya ce sai muka cece shi, muka tsamar da shi, wallazina ma'ahu bi rahmatin minna, shi da wanda suke tare da shi, bi rahmatin minna, da rahamar mu. Muka ceci annabi Hudu alaihi salam, shi da wanda suka yi imani tare da shi. Kaidin masu kaidi duk suka yi suka kare. Daga nan za ku gane ya yan uwa, wallahi matuƙar kana kan gaskiya, kana kan tauhidi na gaskiya, ka ƙarfafa alaka tsakaninka da mahaliccinka, duk yadda mai kaidi zai kaidi ba da za a iya cutar da kai. A iya samun ka wani lokaci dan Allah ya kankare maka wani zunubinka, amma dai a kayar da kai ƙasa wanwar ba haka ba ne ba. Fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Ubangiji zai iyar maka su, ya isar maka su. Dan lokacin da suke kulle kulle da daddare kai kana bacci, lokacin da suke jaye jaye kai kana bacci, amma a wannan lokacin Ubangiji baya bacci. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Shi azzalimi ya hana idansa bacci dan ya zalunci wani, bai san ba wanda ake zalunta shi kuma ya fake da Allah, Allah kuma baya bacci. Tanamu aynayka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa ainullahi lam tanami. Kai kana ta barci, wanda ka zalunta idansa biyu yana addu'a cewa ya Ubangiji inni maghlubun fantasir, sun fi ƙarfi na ba dan kai ba. Ubangiji ce to ko lalle na isa din ni din. Shine ma'anar fa sai kafi kahumullah. Sai su yi ta yi, su yi yasun mai ribas, su yi wace ce wace ce. Wallahi idan kana yin yasun mai ribas, billahi lazi wata rana za ta koma kanka, ina faɗa ma gaskiya. Fa anjaynahu wallazina ma'ahu bi rahmatin minna wa qata'na dabira allazina kazzabu bi ayatina, muka yanke gadan bayan waɗanda suka karyata ayoyinmu, wa ma kanu mu'minin, ba su kasance cikin mummunai ba. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.